To kaga an yanta ta yanzu, mijinta kuma me? Bawa ne, Mughith. Sai manzo sun ya ce to yanzu an ba ta zaɓi. Idan tana so ta ci gaba da zama a ƙarƙashin Mughith, mijinta bawa ita ya, in ba ta so kuma a riba su, sai ta ce ba ta so, sai ta zaɓi a riba su, sai aka riba su. Shikenan yanzu shi ba mijinta ba ne. To ana nan kuma shi yin Mughith sai ya jarrabu da Barira, hankalinsa ya tashi. Shi yana son matarsa har ya kai ga duk inda take tafiya a kororo kororo a Madina yana binta saboda son ta da yake yi. Abdullahi bin Abbas ya ce mijin Barira ya kasance bawa ne Mughith, kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari. Ya ce ka ani anzuru ilaihi ya tufu khalfaha yabki alaiha. Ya ce ni a yanzu da nake baku kisan nan kamar ina kallon lokacin da yake tafiya a bayanta, duk inda za ta je yana binta a baya, kororo kororo, kasuwa kasuwa, kuma yana kuka, wa dumu'uhu tasilu ala lihiyatihi, abun nan hawayensa yana gudana akan gemunsa, wato hawaye in ya fito har ya taɓa fiskansa, kundukukinsa, har ya zo ya jiƙa masa gemu. Yana binta a baya yana kuka, gemunsa ya yi cakaf da hawaye saboda sonta da yake yi, akan ta yadda ta da gidansa, ita kuma taƙi, saboda tsananin soyayya da take masa da tsananin ƙiyayyen da ita take masa. Haka aka dinga yi, aka dinga tafiya. Manzal sama sai ya ji tausayi, sai ke gaya wa Abbas, wato babbansa kenan, sai ce ya Abbas, ala ta'jabu min hubbi Mughisa Barira wa min bugbi Barira Mughisa? Yace Abbas, baka mamakin yanda Mughis yake son Barira, yanda yake tsananin son Barira, da kuma yanda ita Bariran take tsananin kin Mughis, baka mamakin wannan? Kaga dole yi mamaki. Ah, to wace soyayya ne mata za ka rabu da ita a ce kana binta a hanya duk inda za ta je? Tana hanyar makaranta kana binta kana kuka, hanyar kasuwa, hanyar unguwa, duk inda ta shiga kana binta a baya kana kuka, hawayenka ya jiƙa da abin nan, gemunka ya jiƙa da hawayenta. Kaga wannan a yanzu sai a ce mutum ya haukace ne ko? Sai a ce ya haukace ne. To sai manzo sun sai ya ce wa Barira, ya ce laura ja'atihi, ina ma da ki dawo da shi, ina ma da ki koma masa, ga halin da ya shiga. Sai ta ce ya Rasulullah, a ta'amuruni? Ya Rasulullah, kana bani umarni ne ko shawara kake bani? Umarni ne ko shawara? Manzo sun ya ce inna ma ana shafi'u, ni ina neman alfurma ne, alfurma nake nema, ba wai umarni nake baki ba. Sai ta ce la hajata li fihi, bani da bukatansa. Kuma bata koma masa ba, ba ta bukatansa, shikenan. Ai kiyayya in ta kai kiyayya to kar a koma kawai, ba amfanin komawan ko ba amfani. To amma dai soyayya tana da abubuwan mamaki, haka nan kiyayya ita ma tana da abubuwan mamaki. Idan mace tana son miji, to duk inda ta shiga ta fita, ta shiga ta fita, za ta shiga don ta aure shi ko ta koma wurin mijinta. Haka nan namijin yana son mace shi ma. Haka nan kuma in ya saki mata daga baya yana son ya mai da ita. Shi yasa galibi in mutum ya saki mace saki uku, to sai Allah ta'ala ya jarrabe su da son juna, su yi ta ƙoƙari yadda za su koma, su yi ta tawili, a yi ta tawili, saki na biyun nan fa cikin fushi na yi shi. Amma lokacin da ya yi na biyun fa ya yadda sakin ya yi ba matsala, sai da ya cika ta na ukun ne tukunne ya shiga wani hali, yanzu yake neman mafita a na biyun. Ya ce to dama ba ka yi fushi ba za ka sake ta ne? To haka al'amarin yake. To saboda haka in dai ba matsala ba, a dinga haƙuri, a dinga haƙuri da juna, a dinga haƙuri. In ba haka ba to za a zo a yi abin da za a yi nadama.